Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni kuma Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sana ku yi mana sharing. Garkuwa kashi na 101. Da sauri ta kwantar da Afrin gefe, kana ta faɗa jikin shi ta rungume shi. Murmushi yayi mai cike da farin ciki, cikin wasa ya ce, "Za ki bani abin daɗi?" Da sauri ta ce, "Ban warke ba." Dariya mai ɗan sauti ya yi tare da haɗe bakin su guri ɗaya. A faɗin su Jalal kuwa, ya yi giɗi sai gaini ne zaune bayan duk sun yi wanka sun saka sabbin kayan da Jamil ya zaro musu cikin durowarsa. Cikin wani irin yanayin jin daɗin duniya da kuma bege da kewar iyaye da 'yan uwa wanda da sun cire tsammani. A hankali ya giɗe ya kalli Jamil da ke miƙo mishi turare yana cewa, "Kai, masha Allah, sai kun ga yadda kuka yi kyau, farin ciki ya ƙara fitowa." Cikin rauni giɗi ya ce, "Dan Allah bawan Allah, na ina muke ne, kuma ina wanda muka dawo da shi, sannan ina za a kai mu, wa ya sa aka fito da mu?" Da sauri Jamil ya zauna gaban shi, kamo hannun shi yayi a hankali ya ce, "Nan kuna cikin Badamawa ne, cikin masarautar Joda, wanda kuka dawo da shi kuma yayana ne Afan, ya tafi ƙofar ya tafi gidan wurin matarsa. Wanda ya taimake ku ya sa aka fitar da ku kuma babban yayana ne Sheikh Jabir Habibullah Nuruddini Babu Yaro Joda, yana nan matarsa ta haihu, yau ake yin suna, sai in ya nutsu zai zo wurin ku, shi zai gaya muku ina za a kai ku." Wasu irin hawaye ne suka tsinkowa Gaini, murya na rawa ce, "Alhamdulillah." Kowa ya ce yaya zai yi ya manta da Allahu Wahidun Qahhar, sarki mabuwayi gagara misali, mai badawa, mai hanawa, mai rayawa, mai kashewa, mai kawo sauƙi cikin tsanani, mai yaye tsananin duhu ya wanzar da haske. Ido Jamil ya zuba musu cike da so da ƙaunarsu, sai kuma ya kalli Sayo da yake zub da hawaye, cikin sanyi ce, "Kowanne hali ahalinmu ke ciki?" Da sauri Jamil ya ce, "Yanzu mu je falo ku ci abinci kun ji, don Allah ku bar kukan nan." Kasancewar ya haɗa su da Allah ya sa ba musu suka tashi, amma ba don haka ba farin cikin da suke ciki ya kori yunwa ba bare kishi. A tsakiyar falo suka zauna, Jamil da kanshi ya zuba musu abincin da Anti Rahama ta kawo musu, suka ci suka sha. Daidai lokacin kuma aka kira sallar magariba, nan suka yi alwala, kana Jamil ya ja su suka yi jam'i. Shatu kuwa bata bar ɗakin Shek ba sai da ya tafi masallaci ta fito cike da farin ciki. Anti Amina da Khadija da Umaima da Hibba ta samu a falonta. Umaima ta miƙa wa key ɗin tare da cewa, "Umaima, ya Shek ya saya mini mota." Cikin jin daɗi Umaima ta ce, "Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi." "Amin amin," suka ce gabaki ɗayansu. Kana duk suka yi alwala har haramar sallah. Ƙarfe 10:30 duk baƙi sun watse, sai su Umaima da su Anti Amina. A falon Shatu suke suna hirar su cikin salama. Ummi na rungume da Afrin. Umaima kuwa na haɗa wa Shatu tea da fifita shi da kyau. Anti Rahama kuwa kitso Khadija ke mata. Junaina da Isma kuwa suna can babban falon da Hibba da Jalal. Sara da Larai da Indo hadiman Anti Juwairiya kuwa tattare kicin suka yi da kimtsa ko ina na gidan. Shek kuwa a hankali ya jawo wayarsa tare wayarsa ɗaya tattare wacce ya jawo wayar shi da ta tattara ratse wacce yake waya da Hajiya Mama da ita. Kiran ta yi, tana amsa ya ce, "'Yar ta mutu ko?" Wani irin gigitaccen tsaki ta ja tare da cewa, "Ina fa ta mutu? Na je ji ta suma, amma wannan shegen yaron duk abin da na yi a kan shi ko matarsa yanzu dama 'yar tashi abun baya tasiri. Sannan babban tashin hankali na shi ma sarkin al'adun suna bai dawo ba, kuma wayar shi na shiga baya ɗagawa. Wayar shi na shiga baya ɗagawa, tsoro na kada dai sun gane shi." Cikin sauya muryar sa'in zuwa muryar Jahan ya ce, "A'a, ba dai kama shi ba, a'a, ba dai kama shi ba kam, sai dai ko in yana jin tsoron amsa kiran naki ne sabida kada ki mishi faɗa tunda yar bata rasu ba. Kada ki ce bai iya aikinsa ba ba ne, a gani na fa shine yasa Baya amsa kiran naki. Cikin tashin hankali ta ce, ni babbar matsalar ma yau tun da gari ya waye hankali na yake a tashi, zuciyata na tsinkiya gaba ɗaya, tsoro ya rufe ni, ji nake yi wani mugun abu yana tunkaro rayuwata. Na je gidan boka kuma ya koro ni, shi ma sai tsalle yake yi yana kaɗa jikinsa, wai komai na gab da dawo mana. Murmushi mai cike da jin daɗi ya yi, a ransa yake zaton ko shirya ce za ta zo mata, haka yasa ya ce, sai gobe zan zo mu yi magana in kai ki gidan wani sabon boka. Da sauri ta ce to. Daga nan ya katse kiran, kana ya miƙe ya fito falo. A hankali ya kalli Jalal da Hibba tare da cewa, Jamil fa yana fat ɗinmu. Jalal ya bashi amsa to. To ya ce, kana ya juyo ya kalli yaya Jafar da yanzu ya shigo kenan. A hankali ya tsaya gaban Sheik, a hankali suka limshe idansa. A hankali suka limshe idanunsu a tare. Da sauri Sheik da Jalal da Hibba suka matso kusa da shi sosai, jin yana cewa, Jabir, zuciyata na tsinkiya tun jiya, sai in ji kamar wani abu zai faru. Cike da mamaki Jalal ya ce, wallahi ni ma tun jiya zuciyata ke tsinkewa, ƙirjina ya ta bugawa. Wani irin rumtsa ido Sheik ya tare da cewa, ni ma abin da nake ta fama da shi kenan tun jiya, to da Aisha ta suma sai na yi zaton ko abin ne ke sa mini tsinkewar zuciya. To kuwa still abin bai bari ba, sai ma karuwa da yake yana tsananta. Cikin sanyi Hibba ta ce, to ku yi ta addu'a. Haka ma Umaima da Mamma da Anty Rahama suka ce suna ji. Kai suka gyaɗa gaba ɗaya, hannun yaya Jafar ɗin Sheik ya ja suka nufi fat ɗin su Jamil. Su kuwa su Jalal zama suka yi suna kallon Isma da Junaina da ke ta sabgoginsu. A hankali Sheik ya zauna tare da kallon Jamil da ke zaune tsakiyar su gidi. A hankali ya ce, ka bar su su huta mana. Cikin sanyi Jamil ya ce, Allah ko Hamma Jabir, ina so in tafi wurin Khadija ma sai in ji zuciyata na tsinkewa kamar dai zan samu wani abu. Cikin kula Sheik ya ce, duk haka muke je kai ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya ce shi kuwa Sheik nitse shi kuwa Sheik ya kalli Gani da zai kai sa'an Afan. Cikin kula ya ce, sannunku da hanya. A tare suka ce sannu. Jamil ne ya ɗan kalle su tare da cewa, shine babban yayanmu Sheik da ya sa aka fito da ku. Da sauri suka ɗan gyara zama suka matso shi tare da cewa, Allah sarki bawan Allah, mun gode matuƙa. Allah ya saka maka da alkhairi, ya kula da ahalinka fiye da yanda ka kula da mu. Cikin jin daɗi ya ce, amin ya rabbil izzati, amma kuma don haka ya faru ne sanadin Sulaiman da aka rufe shi tare da ku. Cikin gamsuwa suka ce ayya. Sai kuma Gidi ya ɗan share hawayen da suka zubo mishi tare da cewa, ayya bawan Allah, yaushe za mu koma rugar Bani mu ga Baffa da Inna da Ummi da Shatu da Jinnu? Cikin gamsuwa da tausayin su Shek ya ce, insha Allahu nan kusa, amma na fi son sai na ga kun yi aski kun ƙara hutawa, gobe zuwa jibi da kaina zan mai da ku. Cikin wani irin masifaffen jin daɗi suka ce, Allah ya kai mu. Amin amin ya ce, kana ya musu sai da safe. Daga nan wurin abban shi da Lamido daga Ladima ya je suka ɗan wata magana, kana ya dawo. Ranar dai haka suka kwana gaba ɗayansu, babu wanda ya yi isasshen bacci saboda masifar bugawa da kirazan su ke yi. A can rugar Bani kuwa ko abincin dare Ummi bata iya ci ba, haka nan sai ta ji zuciyarta na tsinkewa yana bugawa. Tun abin bai damunta har ta gaya wa Baffa, so ya bata ƙarfin gwiwa da yin addu'a. Ba'ana, bari mu dawo kan Ba'ana. Zaune yake gaban yaransa cikin rauni da yanayin damuwa ya ce, nan da wata 3 masu zuwa zan koma ƙasar Najeriya, zan yi yaƙin neman Shatu, ko da zan rasa raina ne. Zan koma gare ta, zan gaya mata ko mutuwa na yi son ta ne ajalina. Cikin bashi ƙarfin gwiwa ɗaya daga cikinsu ya ce, za ma ka yi nasara. A hankali ya ce, babu tabbas, domin tun da na rasa Shatu nake ga na yi rashin babbar nasara. Sai kuma ya miƙe ya shiga cikin 'yar ƙaramar bukkarsa. Murmushi Barun ya yi tare da katse kiran da ya yi. Shek yana jin duk bayanan Ba'ana, don shi Barun yanzu ya zama ɗan aikin Shek, don tun zuwansa lokacin ciwon hannun Shatu da fara har ya sa a kira sa, daga baya ya sa aka dawo da shi. Ya biya shi kuɗi masu tarin yawa, ya yi mishi duk bayanin da ya nema, kana ya sa shi ya koma wurin Ba'ana kuma ya naɗo mishi rahoto da duk wani motsin Ba'ana yana turo mishi. Alhamdulillah kuma yanzu duk shirin kama Ba'ana ake yi.
Washe gari ranar Asabar, yau babu aiki. Da misalin ƙarfe 10 na safe jirgin su Aboy ya sauka cikin birnin Badamawa. Kai tsaye Salmanu ya masu jagora zuwa Rigar Bani, don a take suna sauka wasu tsala-tsalan motoci guda biyar suka iso, wanda dama su tun jiya suka iso. A ƙasan plate number motocin akwai tambarin hatimin kan shanu, a ƙasa an sa Aboy, irin tambarin da ke jikin jiragen Aboy kenan. Suna zuwa kuwa babu ɓata lokaci suka isa har cikin gida, inda nan Arɗabani da kanshi da sauran dattawan suka zo. Bayan sun gaggaisa ne Aboy ya ɗan yi gyaran murya tare da cewa, "To alhamdulillah, lallai komai ya yi farko to tabbas yana da ƙarshe. To bayan bincike da bin diddigi dai mun gama fahimtar ina ne asalin wannan baiwar Allah, kuma muna da yaƙinin daga masarautar Joda ta fito. To yau dai kam ranar da ta kamata mu shiga da ita ciki da yardar Ubangiji ta zo, kamar yadda muka tsara yanzu za mu tafi." Cikin tsananin jin daɗi da kuma fargabar koya al'amarin zai kasance, Baffa ya ce, "Alhamdulillah, mu duk a shirye muke. Fatan mu Allah ya sa in mun je ta tuna baya, ta tuno ita wace ce." Da sauri Arɗabani ya ce, "Insha Allahu ma za ta tuna, Malam Babawo." "Allah ya sa haka," Al'amin ya faɗa. "Amin amin," suka ce, kana duk suka miƙe suka fito. Kana Baffa ya zo ya ce wa Ummi da Dadde su fito, nan suka mara musu baya. Mota ɗaya Baffa da Abu da Arɗubani suka shiga, Ummi da Dadde da Al'amin kuwa su ma mota ɗaya suka shiga. Sauran kuma 'yan tsaron su ne a ciki, sai motar Yaya Salmanu da Hafsi ƙanwar Shatu. A haka suka fito daga Rugar Bani suka nufi masarautar Joɗa. A hankali Ummi ta jingina kanta a jikin kujera tare da dafe ƙahon zuciyarta. A hankali ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," saboda tsananin tsinkewar da zuciyarta take yi. Dadde kuwa hankalinta na ga makiyayan da ke Zarya. A nan cikin birnin Bajama a tsakiyar masarautar Joɗa kuwa, gaba ɗaya su Umaima suna falon Shatu, Anti Rahama ce da su Sara a kicin. Anti Juwairiya tana fat ɗinta da Hibba. Junaina da Isma kuwa suna kicin tare da Anti Rahama. Kowa sabgar gabansa yake yi. A hankali Shatu ta miƙe ta nufi ƙofar falon Sheik da sallama a bakinta. Shiru, ba kowa a falon. Tiran breakfast ɗin shi da Harun ta ajiye bisa dining table ɗin. Ganin ba kowa ya sa ta turo kanta cikin bedroom ɗin. Shiru, ba kowa. A hankali ta ƙaraso ciki tana cewa, "Salam ya Sheik." Ƙofar bathroom ta matso a hankali ta tura, ba kowa a ciki, komai yana kimtse tsaf tsaf. To ina ya je? Kuma yau Lahadi kuma ai babu inda zai je. Shiru ta yi tare da juyowa ta matso tsakiyar ɗakin, jujjuya kanta ta yi. Ba mutum, ba mutum, ba alama mutum a ɗakin. Har ta juya za ta fita, sai kuma ta yi sauri ta juyo ta zo bakin gadon shi. Abinda ta hango ƙasan filon shi ne ya sa ta sunkuyo da sauri, hannunta ta sa ta zaro shi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa jiki na rawa tare da sakin fuskar robar da Sheik yake amfani da ita a matsayin jahan. Da sauri ta juyo da nufin za ta fita saboda tsoron da ya rufe ta. Sai kuma ta yi sauri ta ja da baya tare da zare idanunta daidai lokacin da ta iso jikin murfin wardrobe ɗinsa, wanda ya daidai da lokacin da Sheik ya turo marfi ya fito. A gigice take juyawa kai tare da zaro idanu, sai kuma ta juya da sauri ta kalli fuskar nan da ƙarfi ta buɗe baki tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Sheik." Da sauri sa hannun shi ya kamo nata ya fisgo ta jikin shi cikin haɗe fuskar suri ɗaya ya ce, "Na'am Aish, please kada ki ihu, tsaya ki nutsu. Ni ne Muhammad Jabir, ya Sheik, mijinki Abu Afrin." Cikin yanayin kaɗuwa ta ce, "Ya Sheik, kai mutum ne ko aljan?" Da sauri ya kamo hannunta suka iso gaban durowar. Buɗe ƙofar yayi, kana a hankali ya sa hannun shi ya ture alkyabbar ɗin shi yadda ke jere a hanger a saƙale, sai ga wani ƙofa mai kamar glass. A hankali ya ce, "Aisha, ki natsu, ki ji ni, kin ji ko?" Cikin sauke numfashi ta ce, "To." Kan shi ya gyaɗa, kana a hankali ya ce, "Kin ga wannan wurin ko?" Da sauri ta ce, "Eh, na ga kamar ƙofa ne." Jawo ta yi suka ɗan matso, hannun shi ya sa ya tura ƙofar. Da sauri ta ce, "La," saboda ganin wata 'yar siririya hanya mai tsawo. A hankali ya ce, "Ni mutum ne Aish, yanayin tsarin masarautar Joɗa ne yasa dole nake amfani da wasu ababen. Kin ga wannan hanya har cikin bedroom ɗin Lamido da Abba na duk akwai su. Muna haɗuwa da su a ɗakin Lamido lokuta da dama.
In kina so an jima zan nuna miki, don yanzu Lamiɗo ya rufe ƙofar sane da yanzu za mu je. Da sauri ta ce, "Me kuke yi a ɓoyen?" Jawo ƙofar yayi ya rufe, kana a hankali ya ce, "Ina wani aiki ne Aish, kuma aikin sirri ne. Tsawon shekaru ina yi babu wanda ya sani sai Lamido da Abba na da Umaima, sai yau kuma da kika zama ta uku." Ta ƙarshe magana yana jawo ta suka zauna bakin gado. A hankali ta sauke numfashinta, ido ta zuba mishi. A hankali ta ce, Kai SS ne ko ya Shek?" Murmushi ya tare da cewa, "Ba a faɗa miki shiru, ba a faɗa miki shiru, kada wani ya ji, kin ji ko sirri ne na?" Murmushi mai cike da jinjina kai ta yi mishi, shi kuwa rungume ta ya koma baya ya kwanta. Daidai lokacin kuwa motar Salmanu da ke gaban motocin su Aboy ta kusa kai cikin masarautar Joda bayan an wangale musu gate. Wani irin rintsa ido da ƙarfi Ummi ta yi tare da sa kanta bisa gwiwoyinta saboda wani irin masifaffen sarawa da kanta ya yi da azaban ƙarfi. Kai tsaye bakin part ɗin su Sheikh Salmanu ya nufa da su, sai dai motar Aboy da sauran duk can a can baya baya bakin fada suka tsaya, inda Baffa ya nuna musu. Yanda suke ƙara kusanto part ɗin su, haka sarawa da bugun zuciyarta da Ummi ke yi yake ƙaruwa. A can cikin falon Shatuma, da sauri Umaima da Mamma suka kalli juna saboda masifar bugawa da kirazan su suka yi. Shakkuwa da ƙarfi ya rungume Shatu saboda ji yayi tamkar zuciyarsa za ta faso ƙirjinsa ta fito waje. Jalal da ke part ɗin Yaya Jafar da sauri ya rintse idanun shi, shi da Yaya Jafar ɗin. Haka ma Jamil da ke tare da su Gaini. A hankali motocin suka yi fakin. Ummi kuwa tuni wani irin ƙara rumtse idanunta ta yi da masifan ƙarfi. Dadda kuwa a hankali ta buɗe ƙofar ta sako ƙafarsa cikin shigarta ta alfarma. Shi kuwa Al'amin da sauri ya zagayo ya buɗe wa Ummi ƙofar tare da cewa, "Ummi, mun iso, bismillah." Cikin tsananin danne sarawan da kanta ke yi ta ɗago jajayen idanunta, a hankali ta zuro kafafunta waje. Da sauri ta sa hannunta ta dafa ƙirjinta. Dadde kuwa a hankali ta zagayo inda take. Shi kuwa Al'amin a hankali ya ce, "Bismillah, ku shiga, ga ƙofar." A hankali Dadde ta ce, To kana ta nufi ƙofar. Ita kuwa Ummi cikin rawan jiki ta ɗaga ƙafarta ta dama ta ɗora akan barandar tare da ƙara dafa ƙirjinta da rumtse idanunta saboda jujjuyawan da kanta ya fara. Shi kuwa Al'amin bayan su ya bi. Shi kuwa Salmanu a hankali ya kalli Hafsi, ƙanwar Shatu da ke bin Khadija, cikin yin ƙasa da murya ya ce, "Ko in ɗaga ki ne in kai ki?" Cikin jin kunya ta ce, "A'a ya Salmanu, zan shiga da ƙafata." Su Baffa kuwa sarkin ƙofa ne ya yi musu iso zuwa cikin fada. A hankali Dadde ta kai hannunta ta kama handle ɗin ƙofar falon ta murɗa tare da turawa, kana ta sa ƙafarta ta dama cikin bakinta ɗauke da sallama. Anti Rahama da ke fitowa daga kicin, Junaina na biye da ita, da sauri ta ɗan juyo ta kalli Dadde tare da cewa, "Wa alaiki salam." Ta ƙarshe amsa sallama tana matsowa don ganin wani irin fitinannen kama da Dadde ke yi da Shatu. Da sauri ta juyo bayanta jin Junaina na cewa, "La oyoyo Dadde." Daidai lokacin kuma Ummi ta ƙarasa shigowa ciki, wanda hakan ya yi daidai da bugawar da kanta yi, wanda sai da ta yi sauri ta sa hannunta duka ya yi duka ta damƙe kanta da masifan ƙarfi tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," da ƙarfi, wanda haka ya sa Dadde juyowa ta fuskance ta. Sanadin juyawar da Dadden ta yi kuma ya ba wa Anti Rahama da Junaina damar ganin fuskar Ummi da kyau. Wani irin sauri Junaina ta yi ta nufi inda suke, ganin yadda gaba ɗaya jikin umminta yake karkarwa da tsuma. Anti Rahama kuwa cikin wani irin tsananin firgita da kaɗuwa ta zazzaro idanunta waje har kamar za su faɗo. Wani irin taku mai cike da firgici ta yi tana matsowa gaban Ummi da ke jujjuyawa tana maimaita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Wani irin matsuwa kusa da ita Anti Rahama ta yi tare da buɗe baki da ƙarfi ta ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anti Mami," ta ƙarshe kiran da azaban ƙarfi da rakaɗi. Ummi kuwa kiranta da Anti Rahama ta yi ya sa ta ƙara gigicewa. Karkarkar haka jikinta ke rawa cikin wani irin gigitaccen murya Anti Rahama ta fara rabkawa ahalinta kira. "Umaima, Mumma, Jazlan, ga Anti Mami ta dawo da izinin Ubangiji. Jazlan, Jafar, Jalal, Jamil, Umaima, ku zo ga Anti Mami."
Wani irin azababban zabura. Cikin tarin kaɗuwa Umaima, Mamma, Ummi suka kalli juna tare da yunƙura suka tashi a tare. Saboda jin kalmar da Anti Rahama ke maimaitawa da tsananin ƙarfi da karaɗi. A guje suka nufo falon saboda jin yadda take ƙara auna musu kira babu ƙaƙƙautawa. Jalal da ya Jafar da Anti Juwairiya da ke part ɗinsu kuwa su ma da ƙarfi suka mimmiƙe tsaye tare da juyowa suka nufo part ɗin Sheikh. Daddai kuwa da sauri ta matso kusa da Ummi da nufin sa hannunta ta tallabe ta cike da alhinin al'amarin. Junaina kuwa da gudu ta iso gare ta tare da faɗawa jikinta, ta rungume sawunta tare da sakin kuka da ƙarfi saboda ganin yadda gaba ɗaya jikinta ke karkarwa. Shakkuwa da Shatu kafin kiran Anti Rahama ta yi maganar ta ta farko, rungume da ita yayi da kyau tare da cewa, "Ummi, kin san komai wani sirri nawa har na aiki na da yake sirri, amma ni kin gaza fitowa fili ki nuna min waye Baffa a wurinki, waye Aboy a gare ki." Hannu ta sa ta ɗan shafa a sajen shi ta buɗe baki da nufin yin magana kenan suka tsinkayo muryar Anti Rahama. Wani irin tsinkiya da buga zuciyar Shek ta yi da masifar ƙarfi, wanda hakan ya haddasa wata irin fitinanniyar kakkarwar zuciya da jiki. Da ƙarfi ya sake rumtse idanun shi tare da sa yatsun shi cikin kunnuwan shi ya jijjiga saboda jin abin da yake yi kamar gizo. Junaina kuwa wani irin masifaffen kuka ta saka mai cike da rauni tare da yayyarfa hannunta, murya a hargitse ta ce, "Wayyo Adda Shatu, wayyo Adda Shatu, zo ki ga ummi mu bata da lafiya Adda Shatu." Ta yi kiran da masifar ƙarfi ganin yadda ummin ta ture ta tare da jujjuyawa a tsakiyar falon kamar irin wacce hajijiya ke juyawa, haka take tafiya tangal-tangal. Wani irin zabura Shatu ta wanda ya daidai da lokacin da Mamma da Umaima da Ummi da suka fito yanzu suka haɗa baki wurin cewa, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Sai kuma gaba ɗaya jikinsu ya saki wani irin masifaffen kakkarwa da sakewa rufe su, suka kasa koda ɗaga sawunsu bare su matsa inda suke sabida tsananin kaɗuwa. Ita kuwa Shatu tsalle ɗaya ta a na biyu sai ga ta a bakin ƙofar bedroom ɗinsa. Cikin gigita shi ma ya yunƙuro da ƙarfi ya mara mata baya saboda yadda yake jiyo falon a hargitse. Gudu ya fara yi ganin yadda Shatu ta fice a guje saboda ihun Junaina da take jiyowa. Da sauri ya Al'amin ya sako kansa cikin falon jin muryar Junaina da abin da take cewa. Yaya Jafar da Jalal da Anti Juwairiya na biye da shi a baya. Cikin matsanancin tashin hankali Shatu ke kallon Ummi da ke tsaye a cikin tsakiyar falon tana mai riƙe da kanta da ke juya mata sosai, komai bibiyu take ganin sa. Hakan ya sa numfashinta soma ƙoƙarin ɗaukewa. Take kuma idanunta suka rufe ruf, hakan ya sa ta tafi lu za ta faɗi. Da wani irin sauri mai haɗe da gudu Shatu da hankalinta ya kai ƙololuwa wajen tashi ta ƙarasa wajen da Ummin ke tsaye. Hakan ne kuma ya sa Ummin ta faɗa jikinta. Hannayenta duka biyu ta sa ta rungume Ummin tare da fara jijjiga ta cikin kiɗima da gigita. Cikin muryar kuka da ya zo mata lokaci ɗaya ta shiga faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ummina, Ummina, me ya same ki? Ummi, ki tashi don Allah, ki buɗe idanunki." Ta ƙare maganar nata cikin matsanancin kuka tare kuma da sanya hannayenta ta shiga girgiza Ummin da ƙarfi. Shakkuwa da ke tsaye ganin fuskar matar da Shatun nasa ke kira da sunan Ummi ne ya sa shi jin wani irin abu ya daki zuciyarsa da ƙarfi, wanda hakan ya sa shi jin ƙafafunsa sun yi masa nauyi. Lokaci ɗaya kuma wani irin rauni ya cika zuciyarsa, wanda har hakan ya sa ya ji wasu irin ƙwalla masu ƙuna suka bayyana cikin idanunsa. A hankali ya ɗan soma taka ƙafafunsa tare da ƙarasawa wajen da Shatu da kuma Ummin suke. Durƙusa gwiwoyinsa ya yi ƙasa a daidai lokacin da ya iso wajen da suke cikin wani irin yanayin da ke fuskantarsa. Ya shiga ambaton sunan Allah a daidai lokacin da ya sanya duka hannayensa biyu ya sungumo Shatu da kuma Umma a jikinsa. Cikin wani irin sassanyen muryar sound da amo da kuma sautinta Baya bayyana ya shiga faɗin subhanallahi, alhamdulillah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Su ne tasbihan da yake ta maimaitawa. Satu da ke kuka kuwa jin ya saka su a jikinsa ne ya sa ta ɗago jajayen idanuwanta da ke tsiyayar da hawaye cikin matsanancin damuwa da kuma ruɗewa haɗi da tashin hankalin da ta samu kanta a ciki. Ta ce, "Hamma Jabir, Ummina ba ta numfashi, don Allah ka ce ta tashi, ka ce ta buɗe idanunta, ba na son wani abu ya samu ummina. Ka taimaka mini, wayyo daddina, ummina, ku zo ummina mana, Umaima, ku zo ummina." Kasa ƙarasa maganar nata tai sabida sosai kuka ya ci ƙarfinta, sai dai kuma amma duk da haka bata daina jijjiga ummin nata ba. Su ya Jafar, Jalal, Ummi, Umaima, Anti Juwariya, Anti Rahama, Khadija, Anti Amina, Isma, Hafsi, yaya Al'amin kuwa gaba ɗayansu zobe suka yi musu cike da tarin al'ajabi, alhini, kaɗuwa da ta farin ciki. Junaina kuwa da ta ƙara ruɗewa saboda ganin kukan da Shatu ke yi, ƙarasowa jikin Shatun ta yi ta shafa ta raɓa jikinta, cikin muryar kuka take cewa, "Adda Shatu ummunmu, Adda Shatu ummin ki ce ta tashi mu kai ta asibiti, kada wani abu ya same ta." Sauran jama'ar kuwa kowannensu fuskar sa ɗauke da hawaye suka ƙaraso gare su sosai kusa da su Shatu, Sheik da Ummin suke. Sautin kukan Anti Rahama ne mai nuna tsantsar farin ciki da nuna ciki da na Umaima da Mamma ne suka fito fili a daidai lokacin da suka yi wa Ummin zobe. Kowannensu kuka yake yi, sai dai kallo ɗaya za ka yi wa kukan nasu ka fahimci cewar ba kukan baƙin ciki ba ne, kukan farin ciki ne, tsantsar farin ciki da yi wa Allah godiya, domin kuwa cikin muryar kukan nasu suke ambaton sunan Allah suna mai faɗinsa, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi lazi bi ni'imati ala tatimus salihat." Umaima kuwa da matsanancin farin ciki mara misaltuwa da take jin kanta a ciki ya kasa ɓuya. Durƙushewa ta yi bisa gwiwoyinta tare da kifa goshinta a ƙasa, ta yi sujadar nuna matsanancin godiya ga Allah da ya dawo mata da ‘yar uwarta. Ummi kuwa wani irin numfarfashi take ja sai ga ta a some. Daidai lokacin kuma Jamil da ya jiyo hayaniyarsu ya sa shi tahowa a guje, ganin su cike a falon, kowa fuska cike da hawaye, kuma sai kalmar alhamdulillah suke maimaitawa. Duk sun kasa binta a kalaman Shatu. Ganin Jamil ne ya sa ta magana cikin rauni ta ce, "Jamil, don Allah taimaka min, ummi na ta suma." Jin haka ne ya sa ba tare da ya iso inda suke ba ya nufi kicin da sauri mai kama da gudu. Ruwa ya ɗebo kana ya dawo. Yana isowa gab da su ya zauna ya zaro idanunsa ga baki ɗaya. Murya can sama ya ce, "Mami." Sai ga Ummi, sai ga ruwan ya kwaɓe a hannun shi, shi ma ya faɗi bisa jikin ya Jafar a some. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa